Muhammadun Rasulullah tibe Muhammadun Rasulullah.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa, yau muna ɗauke da wata shubuha daga cikin shubuhohi wacce ake tayar mana mu mabiya Ahlul Baiti alaihimus salam. Wannan shubuha ita ce, suna cewa idan Imam Ali alaihi salam ya kasance akwai matsala tsakaninsa da Khalifa Abubakar da Umar da Uthman, me yasa bai yaƙe su ba? Ƙari akan haka ma, suna cewa ba kawai bai yaƙe su ba, sai ma aka taras ya sanya ma 'ya'yansa suna Abubakar, Umar, Uthman. To insha Allah muna ɗauke da amsar wannan shubuha ɗin. Shubuha ta farko, sai mu ce lallai ba duk mutumin da kuka saba da shi a ra'ayi ko a fahimta ko a matsayi ne take kaiwa ku yaƙi juna ko a samu yaƙin juna tsakani ba. Akwai waɗanda ka saba da su saɓanin sama da ƙasa, amma ba ta kai ga yaƙi ba. Misali, za mu iya ba da misali da waɗannan mazhabobi guda huɗu na ahalin sunna. Hakika waɗannan mazhabobi, Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya, sun saba da junansu, amma ba su sa kansu yaƙar juna da makami ba. Don haka Imam Ali alaihi salam don ya saba da Khalifa Abubakar da Umar da Uthman, kamar yadda tarihi da hadisai suka tabbatar da haka, ba dole ne sai ta kai ga yin yaƙi din ba, musamman mu da muka dogara da cewa akwai hadisi ma wadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana Imam Ali ɗaukan makamai akan waɗannan khalifofi. Wannan kenan. Sannan na biyu, batun cewa ai ya saka ma 'ya'yansa suna Abubakar, Umar, Uthman, sai mu ce to lallai a matakin farko, bisa kaddarawa da rashin yin magana akan cewa ya tabbata ya sa ɗin ko bai sa ba, bisa sallamawa jadalan cewa ya sa ɗin kuma guda ukun ya sa, sai mu ce to lallai waɗannan sunaye, kafin ka ce ya yi takwara ne ga Khalifa Abubakar, kana buƙatar dalili da ke tabbatar da haka. Kafin ka ce ya yi takwara ne ga Umar, kana buƙatar dalili da ke tabbatar da haka. Kafin ka tabbatar da ya yi takwara ne ga Usman, kana buƙatar dalili da zai tabbatar da haka. Ba don wani abu ya sa muka faɗi haka ba, saboda sakamakon a zamanin manza Allah akwai sahabbai masu suna Abubakar da yawa, akwai sahabbai masu suna Umar da yawa, akwai sahabbai masu suna Uthman da yawa. Misali, idan mutum ya duba zai ga cewa da akwai wanda ake kira da Abubakar bin Shu'ubul Laifi, wanda ake kiransa da Shaddad, amma ana masa alkunya da Abubakar. Sannan akwai Abubakar wanda ainihin sunansa shine Abdullahi bin Zubair. Saboda haka, da wani dalili mutum zai zo ya ce Imam Ali alaihi salam ya yi takwara na ɗansa ne ga Abubakar ibn Abi Quhafa? Da wani dalili? Sannan shi kansa kalmar Abubakar ai ba suna ba ne, halkunya ce. Sunan shi ne kamar yadda wasu ke cewa Atiq, wasu kuma suna ce Abdullahi. Saboda haka wannan na ɗaya kenan akan kuma Abubakar kenan. Na biyu, akan Umar, sai mu ce to lallai zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da akwai sahabbai da dama masu suna Umar. Akwai irin su Umar Yamani, sannan akwai irin su Umar bin Hakam Sulami, sannan akwai irin su Umar bin Suraka, wanda yana daga cikin wanda suka halarci yaƙin Badar suka yi shahada a ciki. Sannan akwai Umar bin Sa'ad, wanda ake kira da Abu Kabsha Al'anmari. Sannan akwai Umar bin Sufyan bin Abdul Asad, yana daga cikin wanda suka yi hijira zuwa Habasha.
Sannan akwai Umar bin Umair bin Uday al-Ansari, sannan akwai Umar bin Auf al-Nakhai, sannan akwai Umar bin Yazid al-Ka'bi, da Umar bin Amr al-Laisi, da Umar bin Mansur, da Umar bin Lahib, da Umar bin Malik, da Umar bin Malik al-Qurashi az-Zuhri, da Umar bin Muawiya al-Ghadiri, da Umar al-Aslami, da Umar ibn Abi Salama. Waɗannan dukansu umarori ne waɗanda suka yi zamani da manzan Allah. Da wani dalilin zaka ce Imam Ali takwara wa Umar bin Khattab? Sai shi kansa Usman, shin masu suna Usman zamanin manzan Allah suna nan da yawa? Ai suna nan da yawa. Akwai irin su Uthman bin Abi Jaham al-Aslami, sannan akwai irin su Usman bin Hakim, sannan akwai irin su Usman bin Humayd, da Usman bin Hunayf, da Uthman bin Rabi'a bin Ahbar, yana daga cikin wanda su ma suka yi hijira zuwa Habasha, da kuma Uthman bin Rabi'a al-Thaqafi, da Usman bin Sa'id bin Ahmar al-Ansari, da Usman bin Shamas al-Khazrami, al-Makhzumi afwan. Sannan akwai Uthman bin Talha bin Abi Talha, akwai Usman bin al-As, akwai Usman bin Ammar, akwai Usman bin Abdul Ghanam al-Fihri, yana daga cikin wanda shi ma suka yi hijira zuwa Habasha. Akwai Usman bin Ubaidillah at-Tamimi, akwai Usman bin Uthman al-Thaqafi, akwai Usman bin Amr, yana daga cikin wanda suka yi shahada a Badar. Sannan akwai Uthman bin Maz'un, wanda ɗan uwa ne ga Imam Ali, wanda mu a riwayoyinmu sun tabbata cewa Imam Ali ya yi takwara ne ga Uthman bin Maz'un, ba ya yi takwara ne ga Uthman bin Affan ba. Amma ga masu cewa ya yi takwara ne ma Uthman bin Affan, sai su kawo hujjoji da dalilai da suke tabbatar da haka. Sannan mu kaddara ma musallama jadalan cewa Imam Ali alaihi salam ya yi takwara ne ga waɗannan bayan Allah, kuma da ya yi takwaran ya nuna yana son su ne. To tambaya, shin su ba sa son sa ne yasa ba su sa ma 'ya'yansu suna Aliyu ba? Idan ba sa son sa, to aibi ne gare su, saboda manzon Allah ya ce babu mai son Ali sai mumini, kuma babu mai kin Ali sai munafiki. In dai kun ce soyayya ta sa ya yi takwara mu waɗannan khalifofin, kenan kiyayya ne ta sa su kuma suka ƙi masa takwara. Waɗannan suna daga cikin shubuhohin da in muka mayar muku ba kwa da amsar da za ku iya bayarwa. Don haka ku daina tada wannan shubuhohi ɗin. An sa alkunya ko kun ɗauko kun mai da shi suna. Abubakar alkunya ne, ba asalin sunan ba ke, amma kun ce shi ya sa sunan Abubakar, ba wai ya sa alkunya Abubakar ba, suna. Mutum bai san abu ba sai ya dinga tada shubuhohi, saboda ya san ba zai iya ɗaga ka akan abin da kake yi na hujjoji da dalilai ba. Saboda haka sai ta tada shubuhohi, wai don ya zamo cewa ba zai bar ka kai addini cikin kwanciyar hankali ba. To shubuhohin ku mun mayar muku da kayan ku. Idan soyayya ta sa ya sa sunansu, su kuma kiyayya ne ta sa suka ki saka sunansa ga 'ya'yansu? Muna buƙatar wannan amsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.